Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba. 5 ga watan Jumada Awal, hijira Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Oktoban shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna mika gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon rashin da muka yi na wasu mutane farar hula da yawan sai kai kusan 10 a yankin Kokoru da ke cikin jihar Tillabéri, sakamakon wani kutse da 'yan ta'adda suka yi tun a shekaran jiya da suka yi ta tare motoci wajejen Goruwal. Har muka ba da labarin cewa sun tarbe biyu daga cikin wasu motoci a yankin na Kokoru, inda suka kashe wasu fararen hula. To su ne yanzu aka samu labarin su. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari. A garin Adaran Bukar nan ma mun samu labarin cewa mutum guda ne suka tafi da shi, amma kuma wasu majiyoyi sun ce an sallamo shi bayan 'yan ta'addan sun yi mishi wasu 'yan tambayoyi. To Allah ya tsare gaba, ya ba ƙasar mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura. Ka kuɓutar da wannan ƙasa tamu mai duban albarka daga cikin hannuwan maƙiyanta. Suna nuna ma 'yan ƙasa tamkar sun iya, alhali su da kansu sun san ba su iyawa yau, balantana kuma gobe. Babu ɗaya daga cikinsu da ke da kwanciyar hankali gami da tsanaki. Hasali ma da yawa daga cikinsu ba su ma kwana cikin iyalansu. Ta ƙaƙa mutane za su tamma samun wani abin ƙwarai ga mutanen da ba su iya ba da kariya ga kansu da kansu, ballantana su kula da halin da ƙasa gami da al'ummata suke ciki a dalilin fitinar da su ne suka yi sanadiyar kwaruwarta cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka? Halin da Nijar take ciki yanzu tana buƙatar addu'a irin ta gaske da gaske. Shi da kanshi babban dogarin kwa da shugaban ƙasa ya fito ya faɗi da babban murya cewa 'yan ta'adda ya san inda suke ɓoye wajen Park W. Magana irin ta fi sabilillahi, tun da Haccani ya san inda 'yan ta'adda suke ɓoye, miza ya hana a ɗauki matakin aje a murƙushe su gaba ɗaya baki ɗayansu? Sannan idan aka dibi ɓangaren sufuri da kai da kawon jama'a, sakamakon liƙe iyakarmu da ƙasar Benin, abin da ya cilasta ma 'yan kasuwa da transporter da direbobi da convoyeur dole cilas ba don son ransu ba sai sun biyo hanya ta Togo su shigo ta Burkina Faso, sannan su kamo hanya su shigo cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Duk da irin hatsarurruka fiye da a ƙilga da suke fuskanta, da farko dai daga hukumomin ƙasar na Burkina Faso da kansu da kansu, sakamakon ƙarin farashin harajoji da wasu diyoyi daban-daban da ake amsa ga waɗanga bayan Allah ba tare da an ɗauki mataki ko guda ba. Duk da ƙaryar da suka hito suka ce mu mutane wai su uku duwatsun murhu ne cikin wagga fatalo ƙungiya da ake kira da suna AES. Sannan matsala ta gaba ita ce halin ko in kula da jami'an tsaro FDS na Burkina Faso suke nunawa, saboda ba su taimakawa ko misƙala zarratin ga waɗanga direbobi da motoci da kuma 'yan kasuwar da ke jigila tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, amma sun iya amsa tax. Sai jami'an tsaro FDS na jamhuriyar Nijar sun tahi sun sayo direbobi da motoci gami da kayayyakin kasuwanci, sun taho da su har cikin ƙasar mu ta Nijar, duk da irin hatsarin da ake fuskanta wanda gashi ga hili ta bayyana. Ana kashe mana jami'an tsaro FDS, ana kashe direbobinmu, ana kashe mana yaran mota, ana ƙone ma 'yan kasuwa dukiyoyinsu gami da motocinsu. Amma ko alama waɗannan sojoji 16 ngulu da kan shamuwa ba su da niyyar ɗaukar wani mataki na magance wannan matsala, alhali abin mai sauƙi ne, bugun ganga da lauje. Kaka za a yi a ce hanyar da ba ta da nisa tsakaninmu da Benin, wai sai a kama mutane wasu dalilai na banza da wohi, a nuna cewa a'a, saboda dalilai na tsaro. Yau akwai rashin tsaron da yake tsakanin Burkina Faso da Nijar? Abin da ya cilasta ma shugabannin ƙungiyoyin transporter na itan Hitawa su yi magana suna nuna cewa su ba su gane an yamma da kare ba. Ga hanya mai sauƙi wadda yake ba ta da hatsari tsakaninmu da Jamhuriyar Benin, amma kuma wani abin da ke gaban mamaki, shi kalanzir ana ci gaba da bulbula shi. To shi yasa shugabannin waɗannan ƙungiyoyin ƙwadago suka aza wasu ayoyin tambaya da ke buƙatar amsa. Wai ƙaƙa za a yi a ce jami'an tsaron da za a sa rayuwarsu cikin hatsari, ko kuma kuɗaɗen da za a kashewa, karbirankin da za a kashewa, jerin asarar da za a yi, harazojin da su 'yan kasuwa za su biya da masu kaya da transporter, in aka sa kuɗin nan tsakaninmu da Jamhuriyar Benin, abin baya kama musu komi, kuma matsalin mai gyaruwa ce. Amma sam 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 an ƙi wannan batu. Kuma sai a zo nan dabara ana kwatanta ma mutane a diplomasiyanci an shirya, Benin ta ka ambasadar, Nijar ta kai ambasadar, amma kuma 'yan ƙasar mu suna nan suna tagayyara suna karawa. Tsakanin wannan hanya ta Burkina Faso da Nijar an yi asarar rayuwa, an yi asarar dukiya, an yi asarar kayan kasuwanci, kuma tsadar rayuwa sai ci gaba da karuwa take saboda yawan harajojin da Burkina Faso take azama mutane kakin kayan su shigo cikin Yamai, lantana har su wanzu cikin sassa daban-daban na ƙasar mu. Dan dai a biya ma Burkina bai buƙata da ƙarfi da yaji, an mai da ƙasa gami da al'ummar ta bayan Burkina Faso da Mali, sai abin da suke so shine ake musu. Kuma jami'an tsaro FDS su ba su kawo gudunmawa ko muskala zaratin namu. Jami'an tsaron da mutanen mu su ne suke tagayyara suna karawa saman wagga hanya, alhali abin mai sauƙi ne, an iya magance shi. Sannan kuma daga cikin abubuwan da kenan suna ba da mamaki, yanzu duk wanga aje-ajen a aza mota 10 nan wajen Corniche Gamkale da Vendezar ta yi, sai jefe su hito mota goma goma ana ta azawa da sauransu. Shin inda gaske ne ba a tura su su yi sekirizan direbobinmu da motocinmu da 'yan kasuwanmu domin abinci ya shigo da sauƙi cikin ƙasarmu ta Nijar? Cani, wallahi barin kashi ciki baya maganin yunwa. Kaga dai tabbata kai da kanka ka san babu gaskiya cikin lamarinka. Ba ka iya hitawa baki da hanci cikin ƙasar mu ta Nijar, ba ka iya hitawa, kana jin tsoro, ba ka da kwanci hankali ko musƙala zaratu. Kai da kanka babu riba ko guda ɗaya da ka ci cikin wannan al'amari, bancin arka ne, babu abin da kake gani. Hankalinka ba ya kwance, sunanka ya ɓaci, ka ci amanar ƙasa, mutane suna asarar rayuwarsu da dukiyoyinsu dalilin fitinar da ka kunno cikin ƙasar mu ta Nijar. Cani, ko ka so ko ka kiya, wallahi da ni da kai da sauran jama'a gaba ɗaya baki ɗayanmu, wallahi sai mun mutu, kuma sai mun amsa tambayoyi da ɗaiɗai da ɗaiɗai gobe kiyama gaban Allah. Saboda haka ko ka so ko ka kiya, wata rana sai dai a ba da labarinka. Wani azu jefe mota 10 nan, mota 10 can, wallahi baya maka maganin komi Cani. Radda Allah ce kun faye kun, wallahi Cani sai dai a ba da labarinka. Saboda ba shi wa Cani, kana nuna ma ƙasa da al'ummar tarainin wayo, kana ganin kamar ka isa, alhali baka isa ba. Tabbata baka isa ba, baka iya hitawa ka yi zagaye cikin ƙasar mu ta Nijar. Tabbata baka isa ba, ka sayi Kaduna, ka ce a lillike ma mangazin ne daban-daban na ajiyan makamai. Me kake nihi da wannan lamari, Cani? Cikin shekara ɗaya da rabi yanzu gashi kamfanonin ƙasarmu sun kama hannun gurkwanewa gaba ɗaya baki ɗinsu. Ka hito ka gama mutane gaskiya, shin wace matsala ce kenan tana faruwa tsakaninku da Shinuwa akan maganar Soraz, rikicin da ke da kwai tsakanin Soraz da kamfanin Sonidep wanda shi ma yana shirin gurkwanewa? Ka gaya ma mutane wace irin masassara ce take nan tana damun kamfanin ma'aikatar wutar lantarki na Nigelec, wace matsala ce kenan tana son ta murkushe kamfanin Niger Airline, kamfanin Sonibank, wace matsala ce ke son ta yi awon gaba da shi, wace kuskusuniya ce Tunisian suke nan suna yi a game da matsalar da ke damuwar Sonibank? Jerin waɗanga abubuwa kaɗai, Cani, ya ishe ka karatun ta natsu, amma ka kasa ganewa. Kana da miyagun mashawarta sun kewaye ka masu ce ma je ka yi. Na rantse da zatin Ubangiji babu wanda ke kamnaka, kuma radda abin nan ya sumbule maka, na rantse da Allah Cani, yadda kaga ka ci amanar Bazoum da kai da sauran jama'a, kun san unhwanin shi, kuka ba shi baya, kuna yi mai sheri, kuna yi mai ƙazafi, wallahi Cani hakan ga za su maka. Wallahi wata rana wasu ma sai sun ce ba su ma san ka ba sam. An gaya maka hanya in ta hana zuwa gatta hana dawowa. Da duniya da mutum, wallahi Cani, cin tuwon kishiya suke yi ma juna. Duk abin da ka yi mata sai ta rama. In kunne ya ja, jiki ya tsira. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.